Masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Amma ba yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin fatawa a cikin wannan rana ta Lahadi 27 ga watan 5, hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara 1440, wanda ke daidai da 3 kenan ga watan 2 miladiya 2019. To yan uwa, wancan sati akwai tambaya ta wani dan uwa da yake cewa, wato, assalamu alaikum malam, sai in ga wasu kaya na tarihi kamar takalmi, takobi, alkyabba, sanda, sai a ce na annabi ne sallallahu alaihi wasallam da ya bari, yaya abin yake ne? To shi al'amarin kayan tarihi wani abu ne wanda lallai kam abin na da ɗan ɗauka hankali akan sha'anin kayan tarihi. Yanzu abin da ya ɗauki lokaci kamar shekara 1400 da wani abu, to za akwai abubuwan tunani, musamman ma yadda turawan yamma suka shigo cikin sha'anin tarihi yanzu kuma suke ta ƙara sanya waɗansu abubuwa a cikin sha'anin tarihin. To kuma su kayan tarihin nan, misali yanzu kamar abubuwan da ake magana na alburda ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake magana a Turkiya, da wasu kayayyaki da ake magana a Sham da sauransu. To ba dai su da wata hakika gaskiya, ba su da wata hakika. Ba alkur'ani ba ne ba da ke da attestation na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ba da tabbaci akan alkur'ani, la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Alkur'ani shi ba wani shakku a ciki. Hakanan kuma ba hadisai ba ne ingantattu su kayan tarihi nan da za a iya cewa hadisai ne ingantattu, ba su da isnadi kayan tarihin, ba su da isnadi. Kamar yadda Imam Muslim ya faɗa a muqaddimar shi, laulal isnad laqala man sha'a ma sha'a. Ba dan isnadi ba da kawai kowa ya ga dama zai bushi iska ya faɗi wani abu game da addini. To shi kau isnadin nan shine kusan gaskiya abin da yake wato sarkin yaƙin addinin musulunci. Duk abin da aka tau da shi sai a ɗauke shi a ɗora bisa isnadi. To kayan tarihin nan ba su da isnadi gaskiya, balantana a bisa sallar isnadin su a ce eh sun inganta ko ba su inganta ba. Saboda haka akwai a'rad da yawa ga kayan tarihi da ke gwada gaskiya suna iya indisari. Na farko dai daɗewa abubuwa na yau da gobe, tunda ba a ce mana su kayan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin abubuwan da aka samu wani nasi ingantacce cewa Allah zai wanzar da su saboda wata aya. Ba da mun tabbatar da cewa an ce Allah zai wanzar da alkur'ani, zai wanzar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya, amma ba mu ji ba a wani hadisi ingantacce cewa za a wanzar da wasu asar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau da gobe tana iya tafiyar da su. Sannan kuma kasancewa ma asar ɗin ba masu yawa ba ne ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari. Kuma yan wa'inda ya bari ɗin a hannun mutane Shi ma kusan galibin mutanen da suka samu irin wannan asar ɗin da dama sun tafi ta irin wasiyoyin mutanen. Mafi yawa mutanen da suka samu wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daraja da kima, to sukan yi wasiya cewa a rufe su in an sun mutu a yi musu janaza da irin wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wani taguwa, ko ya ba su wani mayafi, ko ya ba su hula, ko ya ba su wani abu, sukan ce a rufe su da wannan ya zama ceto gare su a wato ranar lahira. Hakanan idan an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aski ko saisaye, sahabbai sukan raba gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwara-kwara, wani ya samu biyu, wani ya samu uku, wani ya samu kaza. Da dama sun riƙa cewa a yi musu jana'iza don nan a rufe su da shi, ko kuma su haɗe shi saboda kwaɗayin samun gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Annabi hane su ba akan wannan. Wasu kuma sun riƙe shi, kamar irin su Ummu Salma ta riƙa amfani da wasu ƙwarorin gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana jiƙa wannan gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana ba mutane don istishfa'i da su samu waraka da sauransu. Akwai da dama daga cikin sahabbai wanda sun samu irin wannan, kuma daga baya suka ce ai musu jana'iza da shi. Amr bin al-As ya samu wata jubba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce ai masa jana'iza da shi in ya wato lokacin ajalin shi yayi. To haka kuma aka samu yanzu kamar irin su Ka'abu bin Zuhair bin Abi Sulma, wannan mawaƙin na wanda yake mawaƙin jahiliya ne wanda ya gaji waƙa daga mahaifin shi, wato Zuhair bin Abi Sulma, dan uwan Bujair, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta jinin shi sakamakon wato ya yi hija'i wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga baya ya zo ya tuba har yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan waƙar wadda ake ce ma Alburda ɗin nan, wanda matsalar in waƙa shine Banat Su'adu, duka masu karanta tarihi sun san haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi alburda ta. To ita wannan burda kam ta wanzu, Ka'abu yana lulluɓa ta, yana zuwa juma'a, yana zuwa bukukuwa da sauransu. To kuma daga baya Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu ya sai wannan aljubbar, ya sai ta akan wato dirhami 20,000 daga iyalan Ka'abu bayan rasuwar Ka'abu bin Zuhair. Haka kuma dai ta ci gaba da zama hannun wato halifofin Banu Umayya, suna lulluɓa ta in za su yi juma'a ko idi ko za su tari baƙi. Haka aka riƙa amfani da ita har cikin halifofin Banu Abbas. Amma kuma an samu maganganu su wanda yake kusan a iya cewa ko mutawatiran maganganu, wato malaman tarihi sun ambato cewa wato Tatar da suka kawo hari a Syria sun ƙone wannan jubba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka ce shi Holako wato ya ƙone jubban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wato hakan ta faru. To akwai yaƙe-yaƙe sun ci wannan wasu sashen kayan tarihi da ke akwai Syria na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tun daga kusan su wannan Tatar ɗin sun cinye Syria gaba ɗaya, kuma sun cinye Iraki gaba ɗaya, kuma sun yi barazana ga babban birnin da ya rage wa musulmi lokacin, Masar. Kusan sun yi abubuwa wanda wannan yaƙe-yaƙen ana ganin sun yi ƙala'i akan kusan dukkan littattafan da musulmi suke da su ko suka rubuta, da wasu kaya na tarihi da wasu abubuwa da ake takama da su a wannan lokacin. To wallahu alam. Saboda haka akwai yiwuwar bacewa wannan kayan tarihin, kuma an samu wasu wanda ke akwai din sun wanzu, abinda zai iya kare wannan a tabbatar da cewa akwai shi din shine abinda wato za a ce isnadi ne. In an samu isnadi kan wannan, wato sai ya tabbata. Amma in baya da isnadi gaskiya din ana samun wannan. Muna dai gani mu yanzu a cikin wannan zamanin namu, kamar yadda Imam Muslim ya faɗa, laulal isnad laqala man sha'a ma sha'a. Wato ba dan isnadi ba da duk wanda ya ga dama sai ya bushe iska ya faɗi wani abu. Tun ma ana faɗa abin da hankali wani lokaci zai dan iya ɗauka, wani ya shata ƙarya ya ce Annabi ya ce mai kaza, wani ya zo ya shata ƙarya ya ce ga kaza na Annabi. Ko kwanan nan naji ana fira da wata mata ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya ba ta sako, ta zo da wasu abubuwa na manzanci. To duk ba shi ba ma sai wani ya zo ya ce shi annabi ma ne gaba ɗaya, wani ma ya zo ya ce shi Allah ne. To kaga wannan haukan in babu wani abu gaskiya wanda zai iya tabbatar da cewa kaza ɗin nan gashi lallai lallai kaza ne, to kawai sai dai mutum ya ga abin nan ya bashi nan.
Mun gode ma Allah, irin wa'annan asar din babu wani abun da aka jingina shi irin haka nan sosai sosai ga addinin mu cewa lallai sai da shi addinin muke inganta. In ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, abu ne mai kyau, ana tabarruki da shi tun cikin kwanukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da yake na jikin manzon Allah ne ana tabarruki da shi. Abdullahi dan Zubair bin al-Awwam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi tabbacin wata nasara da ya samu ta shan jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an masa kafo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato wailul laka minan nas wa wailul lin nas mink. To wannan mun ga yadda Abdullahi dan Zubair ya rayu da yadda abubuwa suka faru. Yana da suna a cikin al'ummar musulmi, ana ce mashi ɗaya daga cikin halifofi na musulunci a lokacin da suka yi tagwarmaya da Hajjaji bin Yusuf Sakafi, har ta kai Hajjaju ya jejjehi Ka'aba, ya kashe Abdullahi bin Zubair, ya kuma rataye shi a Ka'aba. To da dama ita kanta Ummu Salma ta riƙa shimfiɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fata ya kwanta a kanta, sai ya yi zufa. In yana bacci sai ta zo da ɗan kwankwalato ko wani abu tana katsar zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana da tsananin kanshi zuhar, tana da tsananin kanshi, sai tana ɗan katsa tana zubawa cikin ɗan abin nan. Ta riƙa yin amfani da wannan ta ɗan zuba ma mutane cikin addu'a ko cikin ruwa a ba mutum ya sha ya samu waraka daga cuta. Mace ba ta haihuwa ta ɗan ɗibi wannan ɗin ta zuba, cikin hikima Allah kuma abin nan kuma a samu haihuwar. Ta yi ta yin abin nan irin wannan. To in abu ya tabbata gashi daga manzon Allah ne gaba ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ana tabarruki da komai nashi. In ba a manta ba, a wajen fatahu Makka wato sahabbai sun yi wani abu don su ƙara tada ƙura sosai ga su wato abin nan Sufyan, Abu Sufyan sarkin Makka, lokacin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karato Makka din, ya zamo an ana zaune a Madina ba su yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan, amma dai saboda ganin za a tunkari abokan gaba, dan abokan gaba su ga yadda su sahabbai suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamo Annabi ko kakin majina yi a wannan lokacin, yayi kaki kamin, assalamu alaikum, kakin majina idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kako kamin ya tofar, to zai tofar ne a cikin hannuwan sahabbai, su tara su tare kakin majinan, su murza, su shafa ma huskar su, su shafa ma jikinsu, su lashe sauran. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna cikin sahabbai. In yayi alwala, alwalar ta rage ruwan alwalar, su riƙa rugogowa akan shi, su rarraba shi, su abin nan, su shashafa a jiki. Kuma wannan duka tabarruki ne. Annabi ya tabbatar da cewa wato wanda suka sha jinin jikin shi ba sa cin wuta, kamar da shi Abdullahi dan Zubair, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan mashahurin mai kahon nan nashi, ya yi masa ƙaho, da ya ɗauki kahon ya ciro jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kai ya zubar, ya je ya zubar, sai ga ƙasa ta buɗe cikinta, sai ya zuba, ya ce auto shikenan, tun da ƙasa na buƙata ai bata fi ni buƙata ba. Da aka ciro wani jinin, wanzamin ya bashi, je ka zubar, sai ji ya kurɓe. Annabi ya ce me haka? Ya ce Annabi ai na je in zubar na ƙasa ta buɗe cikinta, ta sha jinin, nima na ga ina buƙatar sa. Annabi ya ce kayi dubara, ba za ka ci wuta ba, dalilin shan jinin jikina ba za ka ci wuta ba. Sai dai ya faɗi wannan kalmar da na faɗa can baya, wailul laka minan nas wa wailul lin nas mink. Wannan duk wanda ya karanta tarihi ya ga ma'anar wannan kalma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya faɗa kan Abdullahi dan Zubair. So ya tabbata in dai abu daga jikin manzon Allah ne ko asari ne ko gurbin manzon Allah ne, ana tabarruki da shi. Haka sahabbai sun yi wannan. An samu hadisi ingantacce daga Jabir wanda ya ce zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke akwai hatimin annabi jiki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masarakuna wasiƙa, an ce ba sa karantawa sai an yi hatimi. Annabi ya sa aka yi masa wannan hatimi jikin zoben shi, aka rubuta mashi Muhammadun Rasulullah, wato aka sa Muhammad ƙasa sallallahu alaihi wasallam, aka sa Rasulu tsakiya, Allahu aka sa shi sama. Haka zoben annabi yake. Idan ya rubuta wasiƙa, wannan zoben shine ake dangwala mata wada sai a yi hatimi da ita. Saboda haka bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya nemi wannan zoben wato daga masu alhakin shi cewa da shi annabi ke buga hatimi, kuma ina son riƙa buga hatimi da shi idan na rubuta wasiƙa. Zoben ya zauna hannun manzon Allah sallallahu hannun Abubakar radiyallahu anhu. Haka nan bayan Wucewa Abubakar, Umar ya zo, zoben ya zauna hannun shi. Bayan wucewa Umar radiyallahu anhum, zoben ya koma hannun Sayyidina Usman. Sai bayan wato wasu 'yan lokuta cikin shekaru da Usman ya zauna, shekara kusan 6 na farkon shugabancin shi, wannan zobe ya fada rijiya. An yi ta bakin ƙoƙari, ya zo bakin rijiyar, zoben ya fada, an tone ƙasar rijiyar, an kwashe duk, an bincika, Allah ta'ala bai bayyana wannan zoben ba. To wannan zobe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin rijiya, kuma tun kwanukan Usman ba a gan shi ba, kuma hadisai sun tabbatar da ba a gan shi ba haka, ko kuma asar. To amma kuma sai gashi ana kuma yawo da wani zobe, kuma a ce zoben annabi ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yamma.
Barka da nake.
Alhamdulillah, an wani lafiya?
Lafiya kalau.
To masha Allah, barakallah.
Shirin program da ake gabatarwa na yanzu, muryan baya fita, muryan yana ta season.
Ok, murya ba ta fita?
Yana ta season haka.
Yanayin talabijin ɗinka ne koko dai kana ji duk abin haka yake ko ina?
A duk abin haka yake, Alhaji. Dan na ji na cikin gida ma na tambaya, sun ce haka ne.
To ina ji, to control suna jin ka wannan gyara, Allah ya saka alkhairi. Control suna jin ka, insha Allah za su gyara.
To Allah ya daidaita mana.
Za su gyara insha Allah. Saboda haka to kuma wani zobe ne wanda tarihi ya tabbatar da isnadi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bari, shi ma da ake ganin shi a cikin kayan tarihi a ce ga zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam? In daga baya aka tona wannan rijiya da Sayyidina Usman zoben ya subuce masa ya fada, to kuma ba a dai samu wani magana ba da ta gwada cewa ai an samu wannan zoben daga baya. Kenan dai wannan kayan tarihin ba su da isnadi. In kuma an samu mai isnadi da ya tabbata kamar da ya ta faɗa, to shi kenan, wato ya tabbata, in an samu damar yin tabarruki da shi sai a yi, ma dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Amma wani abu ba daga Annabi ba, na wani kaya, na wani asari ko wani gurbin samuwa abu, to haba a tabarruki da shi. Magana ta gaskiya, ba a tabarruki da wani abu wanda wani mutum ya bari, domin a wajen daraja bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba wanda ya kai daraja Abubakar Siddiq. Abubakar khairun nas illa an yakuna nabiyan. Abubakar shine mafi alkhairin mutane in dai mutumin nan ba annabi ba ne ba, to bayan manzon Allah sai Abubakar. Kuma sahabbai sun rayu da shi radiyallahu anhu, amma shi bai ce a riƙa ɗauka alwalar shi ana wawwanke jiki ba, bai ce a riƙa tabarruki da wasu sashen gurbin al'amuran shi ba, kuma sahabbai ba su fahimci haka ba. Kuma har ya gama lokacin shi ba a samu wata ruwaya ba da aka gwada cewa sahabbai suna tabarruki da wani abu na Abubakar radiyallahu anhu, wala Umar, wala Uthman, wala Ali, ba a samu haka ba. Don haka in abu bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba an tabarruki da shi, ba an tabarruki da wannan abu. Amma in ya tabbata daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, za a yi tabarruki da shi cikin neman lafiya, cikin neman gafara Allah, cikin neman aljanna, cikin neman biyan bukatu, cikin kowane irin abu za a iya yin tabarruki da abu in ya tabbata daga manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, za a yi tabarruki da shi. Magana magamiya, kuma tabarruki ta kowane ɓangare na rayuwa nan duniya, cikin neman waɗansu bukatu, da kuma gobe lahira a cikin neman gafara Allah subhanahu wa ta'ala, da neman tsaron Allah daga wuta, da kuma neman wato albarkan wato wannan asari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a roƙi Allah aljanna da shi, ko a yi wani isti'imali da shi da nufin Allah ta'ala ya yi gafara ya ba da aljanna da wannan abin in ya tabbata daga manzon Allah ne. Amma fa an samu 'yan kwangila da yawa, an samu 'yan damfara da suka laɓe da wannan, suka danganta kansu da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, walhali ba haka ba ne ba. Aka samu waɗansu gurabu, waɗansu asar na Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wannan asar ne na Annabi, suka danganta kansu da shi, suka riƙa ƙyanƙyantuwa da wannan, suna jiƙawa suna ba mutane a matsayin magani, suna kaza suna kaza, walhali abin babu wani isnadi da ya kare abin ko ya tabbatar da shi, balma kawai wato fasa kwabri ne ko kuma damfara ce irin wannan. To kayan tarihin da shi dan uwa yake magana yanzu, wanda ke akwai galibi a cikin A cikin gilasai ake aje su a ƙasashen duniya, a ce gashi nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da yamma. A cikin gilasai ake aje su a ƙasashen duniya, masu irin tourism, masu yawon shaƙatawa, masu yawon buɗe ido suna zuwa suna kallon waɗannan abubuwa a matsayin abin nan. To yanzu kamar ƙasar Masar, yadda ta mai da sha'anin tourism a wani abu babba a wajenta, wani abu na samun kuɗi, ya ɗaya daga cikin manya-manyan incomes nata. Saboda haka an ƙirƙiri abubuwa na kayan tarihi, wasu abubuwan ma an ɗauki wata formula ta bature wadda ta ba da in an samu gurbin abin ko ba shi, sai a ce to an yadda a samar da shi a haka. Yanzu kamar irin akwai wata ka'ida irin ta 'yan Shi'a wadda za a ce misali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da warhaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah malam, barka da warhaka.
Malam Suleiman, ina gajiya?
Lafiya kalau malam, kai gama ne ba Suleiman ba.
Na malam kai gama daga Najeriya.
Na barka da malam.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Masha Allah.
Allah kara. Malam, ina da tambaya ne.
Na'am, ina jin ka.
Yawa, game da ramuko na sallah.
Ramko na sallah?
Eh, ina da ramuko ne kamar sallan mangariba, amma sai rana ta yamma, zan yi shi sirri ne ko a bayyane?
Sallan magariba za ka ramka ta, amma kuma da rana.
Eh. Na?
Na ce da rana ne za ka yi ta.
Na'am, shine nace tambaya na, in zan yi karatu kamar zan yi shi a bayyane ne ko sirri ne zan yi, kamar inda rana zan yi, zan rama sallan kenan?
A bayyane za a yi shi malam kai gama, a bayyane za a yi shi.
Na'am.
In tahiyya, in ramkon tahiyya abin sallar tahiyya ce can ta kama ta zama ramko, za a yi ta sallar tahiyya ce. In sallar zaman gida ce, za a yi ta sallar zaman gida. Misali, ramkon sallah ya kama mutum ta azahar ko la'asar ko isha'i, tana raka'a biyu, ko yana zaune gida, to sai ya yi raka'a biyun dai, wato a matsayin sallah ta tafiya. In kuma a halin tafiya ne zai yi ramkon sallah ta zama gida, sai ya yi ta a halin tafiya, amma kuma sallar zaman gida zai yi ta. Hakanan sallar da za a ramka ta ta rana, walhali kuma an samu lokacin ramka ta ne ko an tuna ta daddare ne, to za a yi ta ne a asirce tun da halinta kenan da rana, ba za a yi ta da dare ba, ba za a yi ta a bayyane ba saboda dare ne. Hakanan sallar dare, asubahi, isha'i, magariba, sai aka samu wata matsala da ta koma kala'i, za a yi ramkonta amma da rana, to sai a ramka ta da irin halinta ɗin dai wannan na daren yadda take a ranar, insha Allah ta'ala. To Allah ta'ala ya sa mu dace. To wannan yar uwa na tambaya kan hukuncin wato tafiya da takalmi ɗaya. Ina ga satin da ya wuce mun yi magana kan wata tambaya da wani ɗan uwa ya akan magana adalci. Na kawo maganan tafiya a cikin takalmi ɗaya, wanda manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya faɗa a hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun ruwaito hadisin nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: la yamshi ahadukum fi na'lin wahidin liyan'alhuma jami'an aw yahfiyahuma jami'an. Kada ɗayanku ya yi tafiya a cikin takalmi wato kafa ɗaya, takalmin shi ɗaya ya tsinke sai ya tafi cikin kafa ɗaya. Annabi ya ce a ko dai duka kafafun guda biyu ya zama suna da takalmi, ko kuma duka kafafun guda biyu ya zama ba su da takalmi. Lallai kada ɗayanku ya yi tafiya a cikin wato takalmi kafa ɗaya. Wannan saboda dalilai da dama, kamar yadda ya zo cewa wato zalunci ne ma kafa ɗaya, ɗaya tana shan zafin rana ko tana shan sanyi ko tana taka tsakonkwani, amma ɗaya an mata gata. Adalci, in za su sha daɗi su sha tare duka, in za su sha wuya su sha tare duka. Akwai wannan hikimar a ciki. Wata hikima da malamai suka ambata kan wato rashin halaccin amfani da takalmi kafa ɗaya Shine wato ɗabi'a ce ta shaidan, halin shaidan ne hakan. To bari mu tafi hutu na bin lokaci, insha Allah muka da sai mu karkare bayani kan tafiya da takalmi kafa ɗaya da kuma sharhin hadisin wato Annabi sallallahu alaihi wasallama akan karhancin yin haka. Wasalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na Dandalin Matasa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatan shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Don manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
A Afirka.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. To, rabin lokacin ya riske mu muna tattaunawa kan karhancin tafiya da takalmi kafa ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, wato ba shi halatta ko kuma makaruhi ne, don an ce wannan karaha wato karahiyatu tanzihi ne, wato makaruhi ne mutum ya tafi a cikin kafa ɗaya, kamar yadda manzon Allah ya ce liyan alhuma jami'an aw liyahfiyahuma jami'an, ko dai ya sa kafan wato duka su zama cikin takalmi ko kuma duka mai da su wato ba takalmi. Wannan za a iya istinbadin wani hukunci cikin wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tafiya da takalmi abu ne wanda yake wato sunna. Haka nan ma tafiya ƙasa ɗin shi ma sunna ne, tunda har Annabi ya ce ko dai a tafi da ƙafafun duka cikin takalmi ko kuma a tafi da su duka ƙasa, to kenan ya gwada a musulunci ana tafiya ƙasa. Wannan ma wani sashe ne na tawali'u, Manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana tafiya ba takalmi. Da haka shi ma wata sunna ce da mutum zai riƙa tafiya ba takalmi wani lokaci, ma da babu wani abin da zai wahala shi irin wannan. Irin wannan sunna mun ganta inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idan mutum zai shiga makabarta, to lallai wato in takalmin shi na da wata daraja ko wata kima, ko ma bai da daraja ko kima, in dai cikin makabarta ba abin zai cutar da shi na kaya ko wani abu, ya cire takalmin shi ya riƙe a hannu, abu ne mai kyau. Sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shiga makabarta da takalmi a tuɓe. Sannan kuma wato haka nan za ka raka bako ka taho ba takalmi, shi ma sunna ce. Wanda suke suka cewa ko jahilci ne ko kaza, to su suka jahilci al'amura. Wato akwai nau'in tawali'u a cikin wato tafiya a ƙasa ɗin, tunda annabi ya ce ko dai a sa takalmin duka ko kuma a tafi da wato ƙafafuwan ba takalmi duka. Bil munasaba kuma akwai hadisi can na Jabir dan Abdullahi wanda Abu Dawuda ya ruwaito shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce daga cikin ladabin sa takalmi shine mutum ya zauna in zai sa takalmi. Yana daga cikin abin da yake na da kyau ƙwarai idan mutum zai sa takalmi to ya zauna ya sa takalmi. In yi haka ya ƙara cika ladabi sosai. Ya zama wajen sa takalmin ya sa ƙafar dama farko, sa'in nan ya ɗauko ƙafa hagu ya sa. In zai cire kuma ya fara cire ƙafa hagu sannan ya cire ƙafar dama. Wani malamin mu Allah ta'ala ya saka masa alkhairi yana magana cewa wato saboda aiki da aiwatar da wannan hadisi, wata rana wato ɗaya daga cikin manyan malamai kuduwa na wannan zamani, wato Sheikh bin Baz, ya fito daga masallaci, sai wato wani daga cikin ɗalibai ya ba shi takalmi ya sa ƙafar dama farko, to sai ya zama ashe ƙafar hagun ta ɗan tafi haka gaba kaɗan, sai an ɗan taka, ce na ƙafar hagun, a ce ga can ta ɗan sauka ƙasa kaɗan, sai a ɗan taka sai a ɗauko ta, ce a'a, sai dai a ɗauko ta ina nan tsaye in zo in saka ta in tafi, ko kuma a tuɓe wannan ɗin in tafi ƙasa sai in je can in haɗa, saboda annabi ya yi hani kan tafiya. Ku duba irin wato kamantawa ta bayan Allah, tako ɗaya ko biyu ya ƙi yadda ya yi da takalmi, ƙafa ɗaya tana da takalmi ɗaya ba ta da takalmi. Sai ce sai dai ko dai a miƙo shi a nan in saka in tafi da su ƙafafuwan guda biyu a cikin takalmi duka, ko in tuɓe in tafi ba takalmin in sauka can in saka su gaba ɗayansu. Kun ga wannan abu ne wanda wato mutum bai san da me Allah zai masa gafara ba, abu ne mai kyau ƙwarar gaske kamanta irin wannan sunnar. Don haka idan mutum na tafiya cikin takalmi wato biyu, sai kafa takalmi ɗaya ta tsinke, to kada ya tafi a cikin kafa ɗaya, sai ya cire ɗayan, yi wannan addu'a da ake idan wani abu na musifa ya samu mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ya cire kafa ɗaya mai lafiya, sai ya haɗa da mara lafiyan, sai ya wato haɗe su haka ya juya su, sai ya riƙe ya tafi da su. In ya samu ya gyara shikenan sai ya mayar, in bai samu gyarawa ba sai ya tafi ƙasa ɗin a haka. Shari'a ta lamunce kuma ta yadda cewa ana tafiya ƙasa ɗin wato ba takalmi. Allah maɗaukakin sarki ya mana kyakkyawan muwafaƙa. To wannan tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ta ce malam, wato mai gidanmu baya, wato mijinsu kenan, baya son haihuwa. Wato saboda baya son haihuwa ɗin kuma ya umarce su da su riƙa shan wato magunguna na hana ɗaukar ciki. Ta ce to kuma idan aka samu su tunda suna son haihuwa wani lokaci da gangan sai su ɗauke wani lokaci ba su sha maganin ba, ko kuma an sha maganin kuma tunda Allah ya tashi samar da halittar shi sai ya samar. Ta ce to idan ɗaya ta sake ta haihu a gidan, to kuma za ta sha kyara, za ta sha faɗa, za ta sha wato wulakanci da ƙasƙanci sakamakon ta haihu. To kowane lokaci yana cewa shi abin da yake iya ɗaukan nauyi ko yake iya tarbiyyantarwa ta fuskar ilimi da magani da sauransu, wato na 'ya'ya ya ishe shi, don haka baya son wata haihuwa nan gaba. To Shi dai al'amari na haihuwa, idan mutum ya zamo wato akan wannan dalilai ne na imlaƙi, gaskiya irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana kenan a ƙi ɗaukar ciki ko kuma a zubar da ciki ko a ƙin haihuwa don shi. In an samu waɗansu dalilai na rashin lafiya ko waɗansu dalilai na lalurorin rayuwa da suke iya hana mutum ya haihu, mace ko namiji, wannan lalurorin malamai, likitoci, masana za su iya auna su da shari'a ta musulunci don gudun wahalar uwa ta fuskar lafiyarta, ko don gudun wahalar ɗa da za a haifa ko wanda aka haifa shi bai yi ƙwari ba, ko don wasu dalilai wanda shari'a ta yarda da su, uzuri ne, lalura ne, a samu tazarar haihuwa ko kuma a jinkirta ɗaukar ciki, to wannan shari'a tana duba abin. Amma in dai dan abin da kika faɗa na abin da yake wato tsoro ne na yadda za a ciyar da 'ya'yan, a shayar da su, a ɗauki nauyinsu, to gaskiya Allah Maɗaukin Sarki ya haramta wannan tsoron. Allah Maɗaukin Sarki ya faɗa a ayoyi daban-daban daban-daban a cikin Alƙur'ani. Akwai wata aya can cikin Suratul Ankabut da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ka'ayyin min dabbatin fil ardi la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum. Wato nawa ne daga cikin bayan Allah wanda suke tafiya bayan ƙasa, ku sauran mutane da ke akwai bayan ƙasa, sarakuna ne ku ko iyaye ne ku ko shugabanni ne ku, la tahmilu rizqaha, ba kwa iya ɗaukar nauyin arzikinta, Allahu yarzuquha wa iyyakum, shi ke ciyar da ita ya ciyar da ku. Allah shi ke ɗaukar nauyin wato duk wani abun da ke bayan ƙasa, duk wani abu na arziki wanda ke akwai bayan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ɗaukar nauyin shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, Allah Maɗaukin Sarki ya yi hani don jin tsoron talauci musulmi ya dakatar da haihuwa ko kuma ya wato yi wani tsari na tazarar haihuwa. Allah Maɗaukin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wato can a wata aya cikin Suratul An'am, yana cewa la taqtulu auladakum min imlakin, kar ku kashe ‘ya'yanku, ai ma'ana kar ku daƙile ɗaukar ciki, ku ƙi ɗaukar ciki, min imlaƙin, saboda tsoron talauci kawai don ciyarwa da shayarwa da biyan kuɗin makaranta. Allah ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke ba ku arziki mu ciyar da ku da su. Waccan aya ta cikin Suratul Isra da ya ce wala taqtulu auladakum khashiyata imlaqin, sai ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya nawa abin. Wani ya ce mu muke azurta su ma tukuna kamin ku, sannan ku maku arzikin. Ma'ana wani lokaci wata haihuwar ma ita za ta kawo dalilin arzikin, wani lokaci wata haihuwar ita ce za ta zama silar samun arzikin gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kowane mutum da arzikin shi yake zowa. Wancan hadisi na Ubadah bin Samit yana cewa law annakum tatawakkaluna haqqa, ina ga ruwaya Imam Bukhari ce, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr at-tayru taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Da kuna dogaro ga Allah yadda ya kamata a dogara gare shi, da Allah ya yi muku arziki yadda yake azurta tsuntsaye. At-tayru taghdu khimasan, tsuntsu tana wayuwar gari cikin ta a dame, ba komai ciki, tana jin yunwa, wata ruhu bitanan, amma kamin maraice ta cika cikin ta har ta yi tsaraba mai 'ya'yanta. Kenan ta ruhu ta yi akhadhu bil asbab, tana hita ta je ta nemo, kuma Allah ta'ala ya bata. Da kuna dogara ga Allah yadda ya kamata a dogara gare shi, kuma ku yi akhadhu bil asbab, ku yi riko da sabubba, da Allah ya maku arziki irin yadda yake azurta tsuntsaye. Kenan wajibi ne a samu kyakkyawan dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. In dai dan magana ciyarwa ko shayarwa, bai kamata mutum ya shiga cikin aikin Allah ba. Haƙiƙa har gobe har jibi ba mai azurtawa sai Allah. Duk wata dubara, duk wata hikima wallahi ba ta yi, arziki Allah ke yin shi.
Don mene ne uba zai haifi ɗa a gidan haya, ɗan ya tashi ya girma, uban ya koya masa sana'arsa shi wadda yake da ita yake takama da ita ya taso, Allah ya ma ɗan arziki da wannan sana'ar da uban ya koya mashi, ya zamo sai ɗan ne zai zo ya sai ma uban shi gidan haya, ya sai masa gida inda zai zauna duk rayuwar da ya can baya cikin haya yi ta. Sai ɗan ne zai kai uban ya je ya sauke faralin aikin haji, sai ɗan ne zai ɗauki nauyin gidan. Allah shi ke yin arziki. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya ce ina mamakin ɗan adam, ina cike da mamakin ɗan adam wanda yake mai da hankali ya ɓata lokuta masu yawa a cikin neman abin da wallahi ko bai neme shi ba zai same shi, ko bai neme shi ba zai same shi. Shine abincin duniya da abin shan duniya. Allah ta'ala ya riga ya tanaji abin da kowa da komi zai ci. Ya ba abin da yake wallahi ba a samun shi sai an neme shi. Shine gidan lahira. Gidan lahira don kana ɗan wane ko jikan wane, ko don kana ɗan ƙabila kaza, ko don kana ɗan gari kaza, wannan bai amfaninka. Wato man tabatta bihi amalu wala tasra bihi nasabu, wanda duk aikin shi na alkhairi ya jinkirtar da shi, bai yi aikin alkhairi ba, ya koma baya ya makara ba aikin alkhairi, to nasabar shi, dangantakar shi, kasancewar shi dan wane bai iya kai shi ga samun gidan lahira. Don haka kasancewa ka dan wane ko dan kabila kaza bai iya sa a ɗauke ka a sa ka cikin aljanna, abin da yake ba shakka ba za ka iya samun shi ba sai ka nema. Amma abincin duniya da arzikin duniya, to Allah maɗaukin sarki ya lamunce maka shi. Kawai za ka yi akazu bil asbabi ne, ka motsa inda ake neman arziki ka je ka nema, ka bar wa Allah sauran. Da haka ina fatar magidanta su tattara hankulansu da dogaransu ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba ga dabarunsu ba. Wallahi tallahi idan ka dubi al'amarin arziki, kai ka san cewa ba mai arziki sai Allah. Mutane nawa ne suka yi karatu iri ɗaya, makaranta iri ɗaya, suka gama lokaci ɗaya, suke aiki iri ɗaya, ko sana'a iri ɗaya, ko noma, ko mai duk wani abu. Allah ta'ala ya sa albarka cikin samun wani ya bar wani. Allah ya sa maiƙo da naso a cikin abin da yake hannun wani, wani kuma a takaita mashi bai samu abin ya yi masa wato alkadari ba, hakan nan har ya zama wato ya shiga cikin babin masu arziki, sai wani ya zo daga bayan shi ya zama zai ɗauki ɗaune shi a cikin harkar arziki. Don haka ina kira ga 'yan uwa su dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada su kashe 'ya'yansu kamar yadda Allah ya ce min imlaƙin ko khashiyata imlaƙin, Allahu yarzuqukum wa iyyahum. Allah shi ke mamu arziki da su gabaki ɗaya. Don haka Allah maɗaukin sarki shi ne maɗaukin nauyin komi da kowa. Amma in an samu wani uzuri irin na lafiya ko kiyan lafiya, aka ce dalilin wannan za a wato jinkirta ɗaukar ciki ko kuma a fasar da ɗaukar cikin, wannan wani abu ne ma'aqul. A daruratu tubihul mahzurat, wato lalurori suna halatta haram. A dararu yazal, cutarwa ana gusar da ita. Al-mushaqqatu tajlibu at-taysir, duk sanda aka samu tsanani, wannan tsanani in ya kai tsanani sai ya samar da sauƙi a cikin rayuwar musulmi. Allah maɗaukin sarki ya mana muwafaqa. Wa salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.